Wani mai laifi a ƙasar Nijar a kwana a tashi sai jami'an tsaron ƙasar Nijar sun ga bayan shi. Wannan manuniya ce wadda take nuni da irin ƙwarewar aikin da jami'an tsaron Nijar suke yi na kawar da duk wasu masu laifi a faɗin ƙasar. Wasu nasarori da jami'an tsaron Nijar suka yi a arewaci da kudancin ƙasar ya bayyana irin jajircewar da jami'an tsaron ƙasar suke da ita wajen ganin sun tabbatar da cikakken zaman lafiya da kawar da duk wasu masu laifi a cikin ƙasar. 'Yan Nijar, mu shirya, nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan jami'an tsaron mu za su share mana ƙasa tas ya zamanto a wanke take ba tare da ma'amala da wasu masu laifi a cikinta ba, in ma daga cikinta ko kuma daga ƙetare. Wani babban aiki wanda jami'an tsaron Nijar suka yi a region ɗin Zinder, haka zalika da arewacin ƙasar, mu ce Agadez ko kuma yankin Arlit. Da farko dai za mu fara da batu na yadda jami'an tsaron 'yan sanda a region ɗin Zinder suka bayyana kama wata babbar tawaga wadda take safarar da miyagun ƙwayoyi daga ƙasashen ƙetare zuwa ƙasar Nijar. Kamar yadda shafin Police National ya bayyana, an tabbatar da kama wata tawaga mai ɗauke da mambobi guda takwas wanda suke yi shiri ko ɓoyo ko da Iblis mai adadi wanda ya kai kimanin kilogaram 600 da wasu 'yan kai. Wata babban nasara wadda jami'an tsaron suka yi, an bayyana cewa wannan tawaga dai ta kware wajen safarar miyagun ƙwayoyi daga ƙasashen ƙetare zuwa wasu ƙasashe, wato tana aikinta international. An bayyana cewa dai babbar tawagar ta yi lodi ko shiri daga ƙasar Ghana ko kuma mu ce Accra, inda ta shigo ƙasar Nijar da zummar keta wannan faɗin ƙasar zuwa wasu ƙasashen ƙetare. Wadda Iblis mai tarin yawa wadda jami'an tsaron suka kama, an tabbatar da cewa an ɓoye ta ne a cikin wata babbar mota, inda jami'an tsaron 'yan sanda suka samu bayanan sirri kuma suka gudanar da aiki cikin ƙwarewa. Sun kama tawagar mai ɗauke da mambobi takwas wanda suke aiki a matsayin ƙasa da ƙasa ko kuma aiki daga wasu ƙasashe zuwa wasu ƙasashe. Wannan babban nasara ce wadda take nuni da irin ƙwarewar jami'an tsaro, musamman ma masu yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar, ko kuma mu ce FDS na ƙasar gabaki ɗaya. Kuma jinjina ta musamman zuwa ga jami'an tsaro har ma da wanda suka ba da bayanan sirri jami'an tsaro suka yi amfani da shi wajen tabbatar da cewa duk wanda suke da irin wannan ɗabi'a ko harkar safarar miyagun ƙwayoyi sun shiga hannu. An bayyana cewa an ɗauki tsawon lokaci ana bi diddigi da kuma shiri ko kuma sauraron zuwan wannan tawagar, inda jami'an tsaro suke zamne suna zaman jiran su bayan da suka yi musu tarko daban-daban a cikin ƙasar, kuma cikin ikon Allah ba su tsallake ba. An bayyana sun shigo wasu ƙasashe daban-daban inda suka yi nasarar tsallakawa, amma Nijar ta zamanto musu babban ƙalubale inda shigo wasu ƙasar yake da wuya. Cikin ƙaramin lokaci kaɗan jami'an tsaro suka yi amfani da damar da suke da ita suka yi musu shigo-shigo ba zurfi. Lokacin da suka zo daidai lokacin da jami'an tsaron suke jiran su, sai kuma suka tar da jami'an tsaron suna zaune zaman jiran su, wato suka hayo a daidai yanda jami'an tsaro suka tsara. Tawagar dai an kama ta kuma an tsare ta a halin yanzu, amma bayyana su a matsayin manyan masu laifi, kuma za a ci gaba da bincike da diba irin hanyoyin da ya kamata a bi wajen daƙilewa da kuma tabbatar duk wasu masu taimaka musu wajen shigowa da kayayyaki cikin Nijar an kama su ko kuma sun shigo hannu domin karɓar abin da suka shuka. Wannan babbar manuniya ce wadda take nuni da ɗamarar da jami'an tsaro ko kuma gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka na tsabtace rayuwar matasa da ma nesanta su duk wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ya zo ƙarshe. Kuma fatauci miyagun ƙwayoyi yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake assasa hakan. Idan ya kasance an daƙile wannan ƙofa ko an toshe ta, to ba shakka rayuwar matasa za ta inganta, haka zalika ƙasar za ta samu babban ci gaba wajen wannan harkar. A arewacin ƙasar kuma an bayyana nasarar kama wani ɗaya daga cikin mambobi na ƙungiyar na masu fashi da makami a sama hanya, musamman ma arewacin ƙasar a region yan Agadez a yankin Asmaka ko hanyar Asmaka Arlit. A wata nasara da jami'an tsaro suka gudanar, musamman ma jami'an tsaro na ƙasar wato GNN, Garde Nationale du Niger, su ne suka gudanar da wani babban aiki inda suka samu bayanan sirri akan wata tawaga wadda take aiki na fashi da makamai, inda aka kama ɗaya daga cikin mambobi na ƙungiyar wanda aka kama shi da bindiga ƙira aka karan da kuma ɗiyan alburusai masu tarin yawa. Haka zalika an kama shi da salulun hannu. Kowa ya sani da yankin Sahara yana ɗauke da wasu mutane wanda suke amfani da rashin mutane da karamcin zirga-zirga sama hanya, inda suke buɗe ƙungiyoyi wajen amsar kayayyaki wajen masu ficewa a sama hanyoyin. Jami'an tsaro sun yi babban aiki inda suka kama ɗaya daga cikin mutanen, kuma an tabbatar da cewa yana daga cikin mutanen da jami'an tsaro suka ɗauki tsawon lokaci suna farauta. Wannan lokaci ya shiga komar hukuma. Babban nasara ce wadda jami'an tsaron suka bayyana, kuma sun tabbatar da cewa kama shi zai zamanto wani babban ci gaba na ci gaba da bin diddigi na duk wasu daga cikin mambobi na wannan ƙungiyar wanda suke fashi da makami, wanda suka zamanto ma masu bin wannan hanyar wato karfan kafa ko kuma babban ƙalubale wanda suke tare mutane suke amshe musu kayayyaki.
Ƙungiyoyi masu fashi da makami a arewacin ƙasar sun ci gaba da cin karensu ba babbaka tsawon lokaci a shekarun da suka gabata, amma a halin yanzu duk abubuwa sun lalace, jami'an tsaro sun matsa ƙaimi. Masu bin hanyoyi sun zamanto jarumai kuma suna sanar da jami'an tsaro kai tsaye duk lokacin da suka ga wani abu wanda bai kwanta musu ba. Hakan ya taimaka ma jami'an tsaro wajen ci gaba da samun bayanan sirri da bi diddigi ga duk wasu daga cikin mambobi na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda a baya-bayan nan akwai jagororinsu da dama wanda suka shiga hannu, kuma shi wannan na yau an bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin mutanen da jami'an tsaro suka sanya cikin list wanda ake nema ruwa a jallo. A wannan lokaci kuma dubin shi ta cika, jami'an tsaro sun sa shi a hannu. Wannan operation an gudanar da shi ne a kan jagorancin Kanal Yunusa Ahmed, wanda shine jagoranci wannan operation ɗin wanda ya kai ga jami'an tsaro na JNN samun wannan babban nasara. Baya da haka kuma masu ruwa da tsaki da ma jagorori na yankin Arlit sun halarci lokacin da aka gabatar da shi wannan ko kuma babban nasarar na jami'an tsaro ga manema labarai, inda wato aka jinjina ma jami'an tsaro kuma aka bayyana su a matsayin jajirtattun jami'ai wanda suke aiki ba dare ba rana domin tsaftace ƙasa. Baya da haka kuma an samu wato jinjina da yabo ga jagorori na kolin koli wanda aka yi amfani da wannan damar wajen isar da saƙon shugaban ƙasa ga jami'an tsaron da suke aiki ba dare ba rana domin tabbatar da cewa an kawar da kowane irin ƙalubale na tsaro da kuma na abubuwa marasa kyau a cikin ƙasar, wanda shugaban ƙasa yake jinjina ma jami'an tsaro ga baki ɗaya. Haka zalika mambobi na gwamnatin CNSP, uwa uba al'ummar ƙasa suna tare da jami'an tsaro a kowane lokaci. Saboda haka mu ci gaba da nuna goyon bayan mu ga jami'an tsaro, insha Allahu duk wasu ƙalubale wanda muke fuskanta a cikin ƙasar ɗaya bayan ɗaya za a kawo ƙarshen shi, kuma wannan nasarori da ake samu manuniya ce wadda take nuni da nan kurkusa abin zai tabbata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, ga munan ga yau Tour d'Afrique, inda ake ce ma wani rana ce wadda take rana ce ta African gaba ɗaya, wadda take ake cewa Journée de l'intégration africaine, 25 mai. Wannan rana ta African ce duka gaba ɗaya. Yau a nan mu ba aiki nan. Mun hito wurin wannan fête ɗin, kamar da kuka gani muna tare da président na communauté nigérienne au Mali, shine Alpha Malam Zamnau. Kuna gani ga communauté na African daban-daban, kuna gani in kun ɗauka tun daga nan ga ku diba ga sunan, kuna gani communauté africaine ga su, in kun ɗauka kun kai wannan ga na su duka communauté africaine ne ga su, sai inda Egypt ta bar gani. Yau rana ce wadda ake zakkuwa wani wuri da ake ce ma Tour d'Afrique, kamar yadda kuke gani gashi nan ga shine Tour d'Afrique da kuka ji, kuna dai ganin shi ga télé ko. Voilà, to shine Tour d'Afrique. Yau mun zo ne rana ana ɗarma drapeau ne na ƙasashen Afirka daban-daban. Kamar in kun diba ce ne ga drapeau na mutum kuna gani daga na Mali, sai ga na Union Africaine, sai ga na AES, sai ga na Burkina, sai ga na Niger. Sannan a bi kere su drapeau. Donc bugo caméra mu tai nan ga muna tare da différents communautés. Wannan c'est le pays frère Nigeria, muna tare da communauté Nigeria ga sunan ga, Allah shi muku albarka. Sannan sai mu dawo wajen Niger. Voilà. Kun ga wannan communauté nigérienne kenan. Nan kun diba muna tare da Nigerian wannan, salamu alaikum. Merci. Merci. Voilà. Voilà, donc muna tare, wannan shine président de la jeunesse. Kamar da kuka gani, wannan shine président kin jeunesse. Donc mu bugo caméra mu tai, sai mu kewayo nan ga mu zo. Muka zo wannan c'est le Rwanda. C'est le Rwanda. Donc alhamdulillah. Wannan shine babban, wannan shine babban, kun diba wannan shine na communauté jeunesse de, voilà. Donc idan image da kamar yadda na gaya muku cewa wannan wurin gida ne Tour d'Afrique. To ina son ku biyo ni ku shigo mu je in gwada muku cikin wannan gidan kamar yadda za ku gani haka. Shi nake so in gwada muku. Wannan mun shigo cikin gidan Tour d'Afrique kenan kamar yadda za ku gani. Wannan in kun diba nan cikin shi kenan. In kun diba nan kun gani yanda cikin yake. To biyo mu je. Kun gani nan ga ciki ne. Kuna gani, kuna ganin mutane zazzauna a ciki nan cikin Tour d'Afrique kenan, wanda kuna ganin shi na ga image ba ku sani ba. Wancan haka nan kun gani yana da échangeur wadda ga yi zuwa sama. Kun ga akwai échangeur wadda zaka je ka yi sama. Biyo ni mu je. Kun gani gida ne wanda yake komi da komi akwai cikin shi. In kuna gani komi akwai cikin shi. Kun ga dessin kin shi nan, wannan shi ne dessin kin Tour d'Afrique aka yi. Sannan mu je komi da komi in kun diba gida ne akwai wanda yake ba ƙaramin gida ba ne, gida ne babba. Na gwada muku échangeur kuma wanda aka hawa a yi sama. To haka ne gidan yake. Na ce dama yayo sai na gwada muku yanda wannan Tour d'Afrique ɗin yake. In gani ga dessin kin Afirka ɗin nan gaba ciki komi da komi. Voilà. Kuna gani ga wasu dessin da ake yi duka a ciki. Sannan kuma ga dessin kin Afirka. Kun ga irin matsalolin da muke ciki na faɗa. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ta. Sannan in kin bugo na haka, kun gani ga tsohon hukumomi kuna gani na ƙasashe kamar yadda za ku gani. To da haka shine nake ce muku Tour d'Afrique ba ƙaramin gida ba ne, gida ne wanda yake babban gida ne, ba ƙarami ba.
Akwai abubuwa da yawa na ƙayatar su a ciki. Wannan kaman wanda ke farkon wannan wurin, in kun zo kun gani ga biro ke shi nan. Sannan kamar yadda gwada muku, na gaya muku akwai échangeur ciki wanda ya kana zuwa har sama. Nan na zo muku kowa ta farko ne. Voilà, da yake ina uzurce da na shiga échangeur ke in je in kai ku sama ku gano menene ke sama. To amma dai har da haka nan, wannan ina tsammanin zai ƙayatar suwa kama ga yadda ni gaya muku haka. To kina iya ki katse bidiyon nan.